Allah ba zai bar ku a cikin halin da kuke ciki kowa ya kirari hatta ya mizal khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya ware miyagu batattu daban min at-tayyib, a bar masu tsarkin, masu tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, musulmin gaskiya. Al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Kowa ya ce shine musulmi. Allah ya ce, annabi ya ce, musulmin inda na gaskiya kake nema shine wanda duk musulmi sun kuɓuta min yadihi, daga cutar hannunsa. Ba zai sa alƙalami ya ƙulla musu sharri, a ƙunso liwaɗi da maɗigo a tamfatsawa musulmi ba su sani ba. Allah ba zai yarda da wannan ba. Wanda dai wannan ba musulmi ba ne. Don inda wannan ta faru, ai musulmi ba su kuɓuta daga sharrin hannunsa ba. Don wanda ka ji a kan muna musulmi zai kira mu da musuluncin ya zage mu, to ba musulmin ba ne. Al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Allah, masu zagin muslim muslim ba su yi da alƙalami ba, to hannunsu ya cuci musulmi. Ba su yi da harshensu ba, harshensu ya cuci musulmi. To tunda annabi ce in dai musulmi ne shine man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. To komai rashin jin Hausa ka kasan mai zagin musulun musulun ba musulmi ba. Komai rashin saninka ka san wanda aka ce ka zama dan majalisa, ka zama gwamna, ka zama shugaban kasa, ka zama kaza, a ce za a biya ka ka kar ƙasar ku, ya yadda. Kai to kai ka san wannan ba musulmi ba ne. Billahi lazi ko a maka yake, ko in yana maka ba komai. Wala ko ya kifa rawani a kansa ya ce muku shine liman. Allah ji kan Dokta Ahmad Bamba, ya ce Allah tsare mu daga kwaɗayi. Ya ce an taɓa naɗa wani cikin limaman haramin Maka, ya ce wani bakar fata ne, ya ce da ya dafa ƙeya ya dinga karatu, wasali ba a kama shi, goron baki ya iya, kaza ya iya, ga larabci da kakaro makarijin hurufi ras. Wala sai da al'ummar musulmi aka ce kai wannan ya kai ya lima, aka naɗa shi lima. Ana tafi ana tafi, sai arna daga waje sai suka mulmulo daloli, suka ce ga dala miliyan kaza ka kai wa musulunci hari. Sai yau a bakinsa dala ya ƙwace. To ya zo zai yaudari wani, ya sai yaudari Ubangiji ne. Sai Allah ya sa aka kama shi aka kore shi. Ƙarshe sai ya koma yana wasan kwaikwayo, yana kaɗa jita. To ya jama'a, kun ga yaran can masu zuwa Jamus suna nemo kuɗi ba su kai karatun wancan ba fa, ko sun kai? Shi sai da ya zamanto limamin harami, ƙarshe aka ba shi kuɗi, aka kama shi aka kore shi, ya koma wasan kwaikwayo, yana kiɗan garaya da molo, yana shiga burtu. Allah kama na tsari. Wa a'udhu billahi min tama'in yahdi ila taba'i. Allah tsare mu daga kwaɗayi. Kaga duk mutumin da kaga yayi sunan kwaɗayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kwarto sanadin kama shi a karshi kwaɗayi, don matansa ba su mar ba, yana kwaɗayin Matar wane ko 'yar wane. Ko ba kwaɗayi ba ne? Wanda aka ba su biliyan 10 su kai wa talakawa suka hana, me ciwonsu? Ta yanzu fa an yankure shi. A daki juji a ji kukan gwazarma. Jama'a sun fara tankawa. Da menene? Rana da nake ce wai wai an ce an ba wasu gwamnoni biliyan 10 10 a ba talakawa su samu sassaucin raɗaɗin rashi. Na ce amma wai ne ko ni ba ni na ba su ba. Sai wayan nan suka ce an bayar. To yanzu da aka daki juji, sai muka ji ana cewa gwamnan jihar Borno, Profesa Umara Zulum, an ga mutane iya ganinka yana ba su abinci, wani ya ɗauki biyu a ka a ba su kuɗi, yana ce biliyan 10 da aka ba mu ne, ga naku. Masu leƙe-leƙen sararin sama sun ce ana haka. Haka ne? To ku ce man ɗaya. Sai kuma wani gwamna, ban sani ba ko na Gwamba ko wata jiha, ya ce ni ba a ban ba. Amma ban san jiha sosai ba, amma wani ya faɗa haka, ya ce ni ba a ban nawa ba. To kaga in dai gaskiya shi ba a bashi ba, ba sai a koma wajen shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ba, a ce to ka bibiyi ministocinka, ba su kai Gwamba ba ko ba su kai kaza ba, wata dai jihar ban tabbatar ba, amma dai wata jihar wani gwamna ya ce shi ba a bashi ba, wani kuma bayan ya ce an bashin ya nuna yana ana ba mutane. To an fayan kore shi. Saura kai gwamnawa ne, ina namu? Makwabcinka gwamnawa ne, ina namu? Mu zuwa talakawan Najeriya. Alama ta nuna gaskiya shugaban ƙasar ya bayar kenan, watakila kuma bai ba wasu ba. In haka ne, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, a gwamnoni wani ya ce shi ba a bashi ba, don Allah ka bi ministocin nan. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fasubhu ala ma fa'altum nadimin.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Mu al'ummar musulmi, duk abin da za mu yi kar mu yi na ka, mu ba Alƙur'ani mai girma, a nan gaskiya take, ba za mu yi kuskure ba, mai kare mu kuma Allah ne. Ya yi kira ga masu imani, Allah maj'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Na'am, Allah muna kyautatawa kanmu zato. Allah ka sa imani ya ratsa zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Wato labari in an baka, karkace tabbas haka yake, karkace ƙarya ne, sashi a ma'auni. In ja akun fasiqun bina ba'i, idan wani fasiki ya zo muku da labari, waye fasiki? Wanda ya ba da labarin ba a gama bincike ba, to ya hau tsini. Daidai sanda ba a gama bincike ba sunansa fasiki, in dai ba annabin Allah ba ne, don su suna da asirku wal amanatu wat tabligu wal fatana, wanda duk ba annabi ba, in ja'akum binaba'i, in ya zo muku da labari, Ta ya hautsi ne, fata bayyanu, ku bincika ko haka ko ba haka ba, don kar ku je ku yi ɗanyen hukunci. An tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku haɗa wa 'yansu mutane ku yanke musu ɗanyen hukunci da jahilci. In ka je ka yanke hukunci da jahilci, kai ma baka sha ba. Fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum, dangane da abin da kuka aikata na yanke hukunci da jahilci, ba ku bincika ba, za ku wayi gari nadimiin, kuna yan da kun sani. Allah tsare mu. Jama'a, akwai buƙatar in gaskiya an ba da biliyan 5, an ba da biliyan 10, akwai buƙatar ya shiga hannun mu talakawa ko babu? To kai mai bayarwa da aka baka, eh, za ka fi mu jiƙa da danshin kuɗin, tunda ta hannunka zai biyo anya ya wuce, kai ma baka yi ɗan haske ba. To wanda za ka ba ɗin ka ƙaraso da shi, kai kuma ni'imar da ka samu ta jikinka da darajar da Allah ya baka, sai ka ci ta lami lafiya, don ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin na baya, ka bi karantarwar manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya ce irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku tausayawa wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, Allah wanda yake cikin sama zai tausaya muku. Da haka da Allah wannan kuɗi da an bayar, to lallai fa ku yi maza maza, kar ku yadda ya zama sai an ƙurye ka an kama ka.
Allah ya kara ma lafiya.
Yawa, ya ce wace ai yana da immunity, ka ce mar ha a lahira ka san ba dama ya ce eh, in kuma zai gwada ya faɗa aji. A ba masu haƙi haƙoƙinmu. Yawa, ta jama'a, wato in ana dukan manya, ayoyi suka bi ta kansu, sai ka ga mu talakawa, haba mal, har mun ji daɗi, haba. Wani ma ya ga dama sai ce shegu. A'a, to shegun bari mu gani ko da kai ko ban da kai. Jama'a, mu ɗauko Kano, mu ɗauko Jos, mu ɗauko Borno, mu ɗauko Sokoto, mu ɗauko Abuja. In muka yi wannan ɗauke-ɗauken, ai za mu iya fahimtar wani abu. Daga cikin talakawa da gurin da ake hada-hada a Jos, akwai 'yan kwalli ko babu? A ina take? Ɗaya. A cikin gurin hada-hada da samun buƙata ta talaka ya samu sassauci, akwai kwanar singa a Kano ko babu? Akwai Dawanau ko babu? Ina Alhaji Bello, a gaya mun gurin hada-hada Sokoto. Ba wani ba Sokoce ne tuna mun gurin da ake juya dukiya, ake saya ake sayarwa, yake tashi a Sokoto, wa sunansa? Tsohuwar kasuwar Sokoto. Akwai ta ko babu? Abuja fa? Kasuwar Wuse, alarama ce Wuse Market. Haka ne ko ba haka ba? Tsakani da Allah, dukan gurin nan na gwamnati ne ko namu na talakawa? Na fakirai ne ko na attajirai? Wahalar nan da aka sha, ya kamata a ce su ma sun sani ko ba ce ba? Wai wai an ce a kasuwar 'yan kwalli a Jos wai an yi ƙarin kaya don a daɗa nakasa talaka wai. Oh, Allah sa ba haka bane. 'Yan kwalli a Jos kusa da 'yan taya ɗin nan. To kwamitin masallaci, ku ƙara ansa kuwa su riƙa jin wa'azin. Idan mutum yana kusa da yadda ake karantar da Alkur'ani da hadisi da fiqihu da sira, ya zamanto halinsa kaman kafiri, ai abin ya ɓaci. Ko ya dace? 'Yan kwalli Jos, mutane na tuhumar ku, kun haɗa baki kun ƙara musu kuɗi bayan kun san sun wahala. Kwana sun ga Kano, Kanawa sun wahala, wai an ce kun ƙara kuɗi. Ku ji tsoron Allah. Tsohuwar kasuwar Sokoto, talakawa na zargin ku, duk wahalar da aka sha kun ƙara farashi. Don Allah ku ji tsoron Allah. Wuse Market, in ji Alaramma, a Abuja, kun ƙara wa talakawa tsadawai. In haka ne, don Allah ku tuba. Ba haka ba, inda sun kasance suna aiki da mayu a zo na Alaramma.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce walau annahum, inda a ce tabbas su azalimancan fa'alo sun aikata mayu a zuna bihi, abinda ake musu wa'azi da shi cewa ku tausaya wa talakawa, ku riƙe aƙidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku yi nema ta halal, kar ku sare abinci ku yi ihtikari ku ɓoye. An musu wannan wa'azin ko ba? An ce musu ku ji tausayin iyayenku da 'ya'yanku da matanku da ƙawayen matanku da abokanan 'ya'yanku, ku yi sassauci ga abin da Allah ya baku, kar ku ɗauki amfani ku saye ku ɓoye, ku ɓoye da daddare ko da rana, kun shawara ku ce a ƙara kuɗi. Walau annahum, inda tabbas so fa'alu sun aikata mayu azuna, abin da ake musu wa'azi da shi, bihi lakana khairan lahum, wallahi da ya zamanto alheri a gare su. Wallahi in Allah ya so kuka bi wa'azi, wallahi in ya kwalalo muku arziki duk duniya sai an ji tashin ciki lafiya baka lafiya. Wallahi da Allah sai ya arzuta har zuri'arku. Amma Allah ya hana mu duka, ya ce kar a zalunci na baya, ku ce kun ji ɗin kun ƙi. Kai, ba ku da hangen nesa, ba ku da hangen nesa. To da yau dai kan maganar ya keɓo bayan ba zan haɗa da su ba, don na musu ya fi so 100, ko ba musu ba? To yau zan ajiye shi sai sun gyara. Ya za ku riƙa cutar jama'a? Ga kaga inda ake wa'azi, ku haɗa kuɗi, ku haɗa baki ku ce a ƙara kuɗi. Mutanen wallahi tallahi akwai wanda tun jiya ko shekaran jiya bai da mudu biyu, mudu biyu, ko na gero ko na dawa ko na masara ko na kamu, baya da shi. Sannan ku zo ku taru ku saye kaya ku ɓoye. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Jama'a, in dai ta daga daga fa, zan tattabaye mutane a kira min sunan wayansu in faɗa a nan. Na ba sai ya ƙara ba. Za a nuna mar hotonsa lokacin da yake juye abu yake ragewa. Gwamnati na da shi ko ba ta da shi? To su ma su ne gwamnonin, ba cuta a harkar su. Ina masu sai da mai a Jos?
Me yasa ko ina mai in ya tashi zai yi sauƙi banda Jos?
Wallahi kuwa malam.
Maƙocinka ba ruwanka da shi.
Allah ya kara ma lafiya malam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibrilu ya yi ta mun wasici game da makwabci, sai da nazaci zai ce za a ba makwabci gado.
Allahu akbar.
Sannan ku kuma wanda za ku cuta shine makwabcinku. Kai, ya kamata ku hanga gaba da baya. Fusatar da na yi ɗazu bari sassauta. Allah ka keɓo bayi.
Allah ya saka.
Cuta ba kyau, kai ma ba ka son a cuce ka. Kwanakin baya ka zo ka ce wai ga zo yan kasuwa sun zo suna son su ganka Alhaji Sani, suna da makautaka da yan taya. Na ce ba zan gansu ba. Na ce in dai wa'azi na aiki wallahi ya kamata sai dai su wa wani. Ku je dai ku ga, ba zan rufe muku ƙofa ba, ga wani ga wani, ku je ku zauna da su, amma ni ba zan je in gan ku ba. Samari ne suke zambarwa suna son wai su faɗa su. Na ce in Allah ya da ba za su faɗa ku ba. Ai muna addu'a. To ashe wasu macuta ne. To ku matasa, sata ba ita ce hanyar warware matsala ba. Wallahi in ba sa'a ba ko akwai matasa majiya ƙarfi wanda yake ulama usu'i sun tankaɗa ƙeyarsu, sun jefa su kwazazzabo, sun yi lahira da kayan sata. Mugun malami mai shi ne mai cewa wai matasa wai su je su yi zanga-zanga wai ku samu haƙƙinku. Kayan wani ne haƙƙinsu? Don tsabar jahilcinka da son zuciyarka da lashe-lashenka da tirenin ɗin Jamus ɗinka.
Amin.
Wai kaji wai mutum ya riga ya koyi damfara. Kaga mutum, wallahi ni na gwada na gani, don mutum da ya suna a tsubbu, wallahi ko ya zo ya ce ya komo izala, ƙarshe sai an kama shi yana tsubbu. Allah sai wanda Allah ya kare. Ɗaya ɗaya ɗan tsubbu mai tuba, ɗaya ɗaya ɗan damfara mai tuba. So ku je ku nemo haƙƙinku, ku yi kaza kaza, a yi zanga-zanga in ji su. Da ta ɓaci suka ga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Sai kuma zo, kuna da shugaba, in ba ku da shi ku bari. Bayan ta kaɗa ƙeya su bar bayan da za su yi su tsaya. Wayan ba ku da shugaba ku bari, ga kanan. Ai kai ne shugabansu wanda shaidan ya naɗa ka. Ba ilimi, ba basira, ba hali. Kun tura su an kashe su.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
Wa ya kashe su? Junansu. Kasan suka riga suka je wajen satan nan, to ba hali. Wancan da wuka, wancan da wuka. In ya ga zai riga shi taba indomi sai ya daba mar. Shi ma ya ga zai riga shi sai ya daba mar. To in an yi gawa waye kashe wani? Su ya su.
Allah kara ma kariya.
Su ya su.
Allah ya ƙara ilimi albarka.
Wallahi yana daga cikin tsarin musulunci.
Allah ya kara ma lafiya.
Man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'u. Dole muku abin da yake an san shi a shari'a daidai ne, yayi kirki, kuma ku nemo wani kirkin ku rama mar.
Haka ne malam.
In ba ku samu abin da za ku rama ba, ku mar addu'a. Daidai wannan gurin zan yi wa security Najeriya addu'a, da sojan Najeriya, da ɗan sandan Najeriya, da custom, da DSS, da vigilante, da 'yan agaji, da masu wato ainihin lura da shigi da fici a ƙasa, da mutanen da suka ce mu yanzu muna jin ihu albashi albashi, suka ce to mu ga mu mun san daji, mun san gari, mu ne maharba, za mu taya ƙasanmu aiki don Allah. Zaratan maharba da kwamitin matasa na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna
Ƙwarai kuwa malam.
da lajina ta Jange Dure
Allahu akbar.
Wala yan Jangidure da suka shiga wani dokar daji sun tafi wa'azi, suka tarar da wayansu rukuni ba na musulmi ba ne. Sai ka ce ga bafulatani, ga bafulatani, suka taho yana tafiya. Kai! Ya ce ya dai? Ina zuwa? Ya ce zanu ana wa'azin Jangidure ne, zanu wa'azi. Sai ya ce to kaga hanyar ganan mun ga masu wa'azin na wuce. Daji gaba daji baya. Ku tambaya yan Jangiduran ana biyan su albashi ne? Wallahi sanin Allah ne. Allah ya musu albarka. Allah ya wa security Najeriya albarka. Allah ya daga darajojinku. Tsakaninmu da Allah security sun yi aiki ko da mai musu. Kwamitin matasa ya yi aiki ko da mai musu. Dattijawa managarta, malaman Allah da annabi sun yi aiki ko da mai musu. Allah ka mana albarka. Allah ka haɗa mu a gidan rahama. Dukanmu ka ba mu ƙarin imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabr wa qina azaban nar. Kai security Najeriya sun yi aiki. Yan agaji sun yi aiki. Custom sun yi aiki. Masu lura da shigi da fice sun yi aiki. Allah ya mana albarka duka. Malamai magada annabawa, Allah sa da mu ciki, mun yi aiki. Ulama usu'i sun yi barna ta ƙare a kansu. Ulama usu'i, ana ganin mutum kamar yana da daraja, da Allah ya tona ma asiri, dama ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Allah ya ware mutanen banza ya bar managarta a tsaye.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Burgaka ta nahawu babu barawo. Burgaka ta balaga babu mayaudari. Ko ba su? Wato shaidan bala'i ne. Idan ya sa mutum a gaba zai dankara shi a wuta. Duk mugun abu sai mayar da shi kamar mai kyau. To kaga sai ya kira shi ya ce ya aikata mugun aiki. Karanta mun ƙarshen suratul Safi.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Mugun malami kamar shaitan, kamar shaidan yake. Shaidan kira yake a halaka, mugun malami ma cewa yake ai zanga-zanga haƙƙinku ne.
Haka suke wala.
Ya ce ku zagi musulun musulun, wanda ya zagi musulun musulun kafiri ne. Mugun malami iz qala lil insanin ya ce da mutum ukfur, kafirce. Da ya ce masifar duniya, ya ce muslim muslim ne, ya rida. Falamma kafara, lokacin da ya riga zagi musulunci ya kafirta, sai kuma ya dawo yana ce waye shugabanku? Ya ce mun babu shugaba ku dawo.
Allah ya kara ma
Kai fa? Ya ce inni bari uminku. Ya ce wai shi ba ruwansa da su. Wa ya kira su ya ce su je su sata? Shi ne. Kayi asara. Ƙofar tuban na buɗe, maza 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 ka dawo.
Mana tsari.
Mana tsari da abun kunya. Kakar 'ya'yanka, kakar masu sauraron karatunka na Iblis, duk ka rasa abin da zaka zaga sai Islam. Al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. As-sadiqul masduqu la yazlimuhu, musulmi ba zai zalunci musulmi ba. Wala yakhziruhu, musulmi ba zai walakanta musulmi ba. Wala yaslimuhu, musulmi ba zai sallama musulmi ya ce shi ba ruwansa da shi ba.
Ana abu fa sai ya ratsa zuci da baki da aiki, sai da tsoron Allah. A ina gurin tsoron Allah yake? Annabi ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake. Yawa, ba a gemun bokaye tsoron Allah yake ba, ba a rage wando tsoron Allah yake ba, ba a cin kuɗin mutan Jamus tsoron Allah yake ba. Kwaɗayi mugun abu. Wallahi da za a je a bi daga-daga, wallahi da an samu kuɗin wa'yansu ulama usu'i a cikin wanda suka kullawa Najeriya sharri, aka raba kuɗin makamai da su. To mutum ƙasar da yake raye je aka raba kuɗin makamai da shi, ya dawo ya kifa rawani ya ce za a yi sauka Alƙur'ani miliyan. Wai zai wa gwamnati tsubu. To ku gwamnati in za ku bashi kuɗin ya yi muku tsubun, ku je ku bashi, amma dai ba ku da hujja. Don watakila ya taɓa zuwa gurinku ya ce ku bashi miliyan 500 zai zaɓe ku, kuma kun bashi, kuma ya karɓa. Da ranar zaɓe ta zo sai ta ce, ya ce to wa zai ƙi? Kowa ya zaɓi wanda ya ga dama, ai duk musulmi ne. Amma wai yanzu wai shine wai gwani, ba kunya. Al'imanu wal haya'u qurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Billahi la ilaha illa huwa, mutum ya kiyaye rashin kunya, mutum ya kiyaye rashin kunya. Ka zo ka cuci mutane su baka kuɗi, ka ce kowa ya zaɓi wanda ya ga dama. Sannan mu zo mu ce muslim muslim, al'ummar musulmi ta taho, Allah ya ba mu sa'a mu kada ku da danginku. Sannan kuma wai yanzu wai ka zo wai ka baza riga, wai za a karanta saukar Alƙur'ani miliyan. Lokacin da aka kira ka da Alƙur'anin ka yarda ne? Wanda ranka baya kwantawa sai an kira sunan malamin ka an zage shi. Ranka baya kwantawa sai an kira sunan Imamu Malik an zage shi. Ranku baya kwantawa sai an kira sunan Sayyidina Abubakar Siddiq da Usman Zunnuraina an zaga. Me za a yi da ku? Wallahi sa'a ɗaya ce ku dawo ga Allah.
Allah saka mana alkhairi. Allah kare imani.
Kar kowa ya karaya, in kun tuba da gaske Allah sai ya yafi. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. To jama'a, wajen mutum 600 aka kama a Kano, almajiran mugun malami. Ya ce ku je, ya tatsa musu lemo a kunni. Da suka tafi an kama 600 da kaza. To ba mu sani ba, gwamnati watakila shi za su bashi, da yake ba sa jin me ya ce. Amma inda tattawa ne ku kama shi, a ɗan tsatsala ma bulala dai. Ku ba shi ka a muku sharri. Amma dai ya zagi duk 'yan Najeriya, ya zagi matasa, ya zagi malaman da suka ce muslim muslim, ya zagi mu musulman da muka zaɓi muslim muslim, kuma ya ce wai shi musulmi. Ya tuka ya warware. Allah ka keɓo bayi. Allah saka wa malaman suna da alheri. Wala malamai na tankawa, suna wa'azi gangariya. Gaba ɗaya Allah ya mana albarka. Ga wayansu can a Gombe sai da aka za mutum sama da 200 da kaza. Aka zo aka ce to ga kotun tafi da gidanka ko kakka masu. Aka ce to wa ya gansu? Aka ce to kaga CCTV. Sai gashi da kaya aka wani manja, wani indomi, wani sokawa, wani wuka. Aka ce ka ganka kai ne na cap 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 cap.
Suna can an dankara su a gidan kaso. Walau fa'alu ma walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Wallahi da sun aikata abin da aka musu wa'azi da shi, da zama alheri a garin, da yanzu yana gidan ubansa. To yanzu an karya shi. Wai tsada ya je wai taragu, ashe barawo ne. Kai, Allah ya ji kan ashe Ismail Idris, Allah ya ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan su Sheikh Usman bin Fodio farata fari. Allah ka ji kan mahaifanmu uwa da uba da suka mana tarbiyyar musulunci. Wata mata shekaran jiya Malam Jafar yake gaya mana, ɗanta ya je sai sato wata waya, ya je kai mata, ya ce gashi. Ta ce wannan waya ina ka samu? Ya ce tasa ce. Ina ka samu? Ya ce shi yasa. Ta ce ƙarya kake, ba ka da tattalin arzikin da za ka sai wayan nan. Ta ce ni ce uwarka, sai ka koma da wayan nan inda take. Ta tasa shi a gaba, musulma ahalin sunna. Sai da je ya gaba hali, ya ce a nan ya ɗauka. Ta ce to ga waya. Ta ce shi da zaka zo ka mun ƙarya. Yandan Allah wannan mata ta ba da gudunmawa ko da mai musu. Matan aure Allah ya muku albarka, matan sunna Allah ya muku albarka, mata masu zaman aure da mata masu kamun kai, zawarawa da 'yan mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu zaman aljanna da mu da ku gaba ɗayan mu. Da haka gaskiya ƙasar mu na da kyau.
Allah ƙara ma kariya.
Rasha ta Musa, ta ce ƙarya kuke yi. Aka ce an daga tutar Rasha an kama wani daga ƙasashe makwabtanmu, shi yake koya wa Kanawa ɗinkawa da Daurawa da waye da waye. Aka ce a ina aka zo? Aka ce a ƙasa kaza yake. Kai haƙƙin makwabtakan fa. Ya ce su ba su suka sa shi ba, ƙarya ne, mugu ne. To an ce Najeriya fa ta motsa, ta ce duk wani shege da ya ɗaga tutar wata ƙasa ya ci amanan Najeriya. In kwa kaji soja ya ce ka ci amanan ƙasa, kuma shi zai shari'a. Allah ka iyar mana. An gaya muku kun ƙi ji, yau gashi kun kasa kasau. Da yake Najeriya ƙasa ce mai kyau, wallahi a cikinsu akwai wanda yanzu ya tuba da gaske, ya ce wallahi da shi ya ce kaza, mugun malami ya ruɗe shi, yanzu ya gano shi ya tako dandane ya bar mugun a kwazazzaban halaka. Kai mugun malami maza fito. Yawa ka shaƙe teɓaka da abin nan ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. To yanzu mai yafi kyau ka zaɓa an ba farali da nafila ba, ko sai kuɗin Jamusawa? Kaji wai mutum yana kiran kansa wai malami. A samu wani mutum da masifar ta taɓa shi daga Sudan ya zo ya ce 'yan Najeriya, al'ummar musulmi, kar ku yi zanga-zanga. Ya ce shi daga Sudan yake, ya ga bala'in zanga-zanga. Sai mugun malami mara basira, wani ai Najeriya daban, Sudan daban. Aljinunu fununu, hauka iri-iri ce, kai kuma dai irin taka ke can.
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara ma kariya.
Dan Allah, da musulmin mamlakatin arabiyyatin Saudiya da na Najeriya a wajen Allah da ya ce innamal mu'minuna ikhwa, akwai bambanci ne? Da musulmin Ingila da na Sudan a wajen Allah innamal mu'minuna ikhwa, akwai bambanci ne? To kai wawa, a ina ka samo cewa ba ruwanmu da musulmin Sudan, ba ruwansu da mu? A ina ka samu wannan karatun? Ba dai a gida ba ne, ba a gida ba ne. Malamin ka Iblis, wallahi kai ta cewa a'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kwaɗayi hauka ne, kwaɗayi hauka ne.
Allah ƙara ilimi albarka ma.
Jama'a mu taru mai ta addu'a mu roƙi ruwa. Kun ga ran nan da muka yi roƙon ruwa fa, ruwa har Maka har Madina. To da Allah malama, a je a yi roƙon ruwa da mu musulmin da wanda ba ma musulmi ba, ba kiristoci ba, da a fita a yi roƙon ruwa, kowa ya je irin nasa. Zamanin daular musulunci in za a je roƙon ruwa, Musulmi an karantar da mu babu roƙon ruwa, sai a taho hadda yara da mata da awaki ramammu da raƙuma ramammu su je. Ko raƙumi muna sallah ne? Yawa ya zuwa ce to wanda ma ba musulmi ba su zo su tsaya daga nan, Allah ya ga duk bayi na neman ruwa. Ko mu musulmi kawai ne muke neman ruwa? Kirista baya so? Mai bauta magiro baya so? Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allah, mun ga yabanya, muna yabanka, muna gode maka. Yabanya Allah ya fishe ki fari. Allah ka ba mu kyakkyawar kaka. Allah ka ƙawara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ka taimaki mataimakinsa Kashim Shettima. Allah ka taimaki gwamnonin Najeriya masu nufin Najeriya da alheri. Allah ka taimaki ma'aikatan Najeriya a kowane ofis masu nufin Najeriya da alheri. Ina yaba wa Inyamurai da suka koma gefe. Allah ya sa ku tuba sosai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.